Taron, wanda ya gudana a cikin farin ciki, annashuwa da jin daɗi, ya samu halartar ma'aikata daga dukkan sassan kamfanonin Sarman, kama daga Himma Rediyo, Sarman Farm, Sarman Bakery da sauransu, inda kowa ya samu damar ganawa da abokan aikinsa tare da ƙara fahimtar juna. Da yake jawabi a wajen taron, babban daraktan kamfanin, Alhaji Ado Musa, ya bayyana farin cikinsa bisa yadda taron ya gudana cikin nasara, inda ya ce wannan taro ba shi ne karo na farko ba, an saba gudanar da shi a duk shekara domin ƙarfafa alaƙa tsakanin ma'aikatansu.
Shi wannan sananniyar al'ada ce ta Salman Integrated Farms, yawanci muna cewa Salman Group. Mafi aksarin wannan abun shi ginshiƙin abun shine a taru a yi wa Allah godiya an shekara lafiya, sannan kuma a daɗa kyautata alaƙa tsakanin duka fannukan. Za ki gani bayan gonan da akwai sauran branches. To an zo an haɗu, an yi exchanging gaisuwa, an shekara lafiya, an yi addu'a, an yi wa ƙasa addu'a, shine dai babban dalili. Sai dai mu gode Allah, farin cikin baya saboda kowa ya zo taron kusan ya ninka na wanda muka yi baya. Kun ya nuna cewa familin ya daɗa girma, ya daɗa ƙaruwa, kuma Allah ya sa masa albarka. Shine dai har kullum magana shine a zauna lafiya, kuma a yi haƙuri da juna, kuma a jajirce, a riƙe amana. Idan kai wannan abun mataki ne na nasara, kuma ba inda Allah.
Alhaji Ado ya kuma shawarci ma'aikatan da su ci gaba da haɗa kai domin shi ne ginshiƙin ci gaba da nasarorin kowane kamfani. A nasa jawabin, Malam Usman, wanda shi ne shugaban masu kula da gyara kayayyaki na Sarman, ya ce taron ya sanya su farin ciki matuƙa, inda ya ce irin wannan haɗuwa na ƙara ƙarfafa zumunci da fahimtar juna tsakanin ma'aikatan.
Taro abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma abu ne da ya faranta ma kowa rai, sannan kuma abu ne da yake ƙara wa kowa ƙwarin gwiwa. Lokacin da aka an shekara guda ana aiki, aka zo aka ce an haɗa wani taro, kowa ya zo a haɗa, a yi wasa, a yi dariya, a yi hotuna, a ci abinci, a gaggaisa, da abu ne mai matuƙar muhimmanci sosai, kuma yana ƙara wa. Kiran da nake mana gabaki ɗaya shine mu riƙe amana, mu yi gaskiya, mu so junanmu, sannan mu yi duk wani abu da muka san zai iya ciyar da wannan kamfani namu gaba, domin ci gaban kamfanin shine ci gabanmu.
Kazalika, ɗaya daga cikin ma'aikata masu kula da kaji a Sarman Farm ya bayyana jin daɗinsa bisa taron, inda ya ce ya ji daɗin ganin yadda aka haɗa dukkan ma'aikata guri guda.
Ina matuƙar farin ciki da Ubangiji ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci. Na yi farin ciki sosai, na kuma ji daɗi, na gamu da 'yan uwa da abokanan arziki mabambanta ma'aikata. Abu na farko zai ƙara haɗa kawunanmu, musamman mabambantan guraren ayyuka. Radio station, Challawa Industrial, Bakery, hakan zai iya ƙara haɗa kawunanmu, sannan kuma mu fahimci kanmu, mu san kuma duk muna cikin tafiya ɗaya ne saboda kafin ka samu jajirtattu ko kuma jagorori za a daɗe gaskiya, saboda muna da irin wayanda suke da irin wannan damar.
Wakiliyarmu Ummi Awal Ɗanbatta ta rawaito cewa masu halartar taron sun bayyana cewa taron ya ƙara musu kusanci da juna, tare da fatan irin wannan haɗuwa za ta ci gaba da gudana domin bunƙasa kamfanonin da kuma walwalar ma'aikata baki ɗaya. Mai rahoto Saudat Idris Abdullahi Mai Harsashi a labaran Himma.